ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 5 ga watan 1, watan Almuharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 3 ga watan 8 ko shekara ta 2022. To yan uwa, kamar yadda aka sani, a wancan darasi na baya mun ɗauko magana akan wannan maudu'i wanda yake da faɗi da kuma alaƙa da mu kai tsaye. To ainihin lokaci sai mana halinsa. To ko yanzu ɗin za mu yi abin da muke iyawa ne wajen ganin mun yanki abin da za mu yanka kafin lokacin ya sake riske mu. To kuma kamar yadda muka ga muna tsere da lokaci, to rayuwar gaba ɗaya ma tsere muke da lokaci. Idan Allah ya taimaki mutum ya gane cewa rayuwar gaba ɗaya tsere ne da lokaci, to zai tsaya ya abin da ya kamata kafin 'yan rayuwar ta ƙare. Allah ka samu cika da imani. A baya mun ɗauki wata gaba daga cikin gaɓoɓi, ita ce gaɓar da take magana wato akan ba'adu ahdafil yahud, wani ɓangare na manufofin Yahudawa, wanda mun yi magana akan suwaye Yahudawan, ba sai an maimaita ba. To wani ɓangare na manufofinsu wanda daga cikin abin da suka faɗi cewa su fitinannu ne, wato 'yan afasa ne kowa ya rasa, in dai ba su za su samu ba, to a fasa kowa ya rasa. To ko da a duniyance ne ka zama ɗan a fasa kowa ya rasa, ka zama matsala. To bare kuma abin da ya shafi imani, abin da ya shafi addini, suna nan da wannan tunani, wato ya za a yi tunda Allah ya tsine masu sun lalace, to mu ma ya za a haka ya same mu? Kamar dai ka ce ma'aikata ne na shaidan, tunda shi shaidan yanzu ya tabbata dan wuta ne, sai ce to lalle ya Allah ba zan tafi ni kaɗai ba, sai na ja wata runduna, ko ba haka ba? To wannan abin da ya faɗi, su in ka kalli Yahudu yadda ka san wato shaidan ne ya shiga cikinsu suke yin abin da suke yi. To da haka duk lokacin da ake faɗin abin da ake faɗi a kansu, ka kalli yanayin yadda rayuwa take. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Daga cikin abubuwan da muka tattauna, mun yi infisalu dini anid daula. Infisalu dini anid daula, wannan illa ce wanda babba, raba addini da rayuwa. Mu Allah ta'ala bai raba mana addini da rayuwa ba. Annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo mana da tsarin addini, sai kuma ya zo mana da yadda za mu rayu. Shi sa ko da Turawa suka zo Najeriya, lokacin almajiran Shehu da 'ya'yansa da jikokinsa suke riƙe da ƙasar. A lokacin inda manufarsu, inda a ce manufarsu Turawa, ma'ana akwai sarki gaba ɗaya, akwai hakimai, yana da gwamnoni ƙarƙashinsa, sannan akwai hakimai, muna da majema, muna da kwata, muna da kasuwa, duk abin da ka sani muna da shi, muna da wajen da ake rubutu da karatu. Sun same mu da ilimin rubutu da me da karatu. Da suna so su ɗora mu, sai su ɗora mana kawai su yi gaba. To amma so suke su tuge gwamnatin a hannunmu, su kawo irin nasu da suke wa tarbiyya su kafa, ta yadda abin da suke so a ƙasar ku za a yi. Shi yasa ba za mu gushe ba muna wahalan zagin shugabanninmu. Yawa ƙasarmu ana fama da yunwa, sai ka ji an ce Najeriya ta ba ƙasa kaza dala kaza ko dala miliyan kaza kyauta. Ba san ko kun taɓa ji ba. Ga yunwa a ƙasar nan, ga talauci, amma sai ka ji Najeriya ta yi wata gingime mai kyauta a wata ƙasa da wani bala'i ya same ta. Ba wai kyauta ba ce an ɗibi nafsin Najeriya tana so ta yi kyautar, a'a, wato uwar gijiya, ana ganewa, wanda aka ɗauka Allah, Ingila kenan ko, tunda ita ce uwa, ita ce za ta ce ƙasa kaza tana da matsala, ku ba su kaza. Kun.
Kuna ji kuna gani, shugaban ƙasar ku zai ɗauka ya bada, ku yi ta kundima masa zagi, ku yi ta kundima masa zagi. Gara zagin ku da matsalar da zai samu a can. Ana ganewa ai. Wannan abin da suka yi ba haka nan bane, ko kana so ko baka so. Mafi yawa, musamman ƙasashen da Faransa ta rena a yau, duk abin da take so shi suke yi, musamman shugabannin. 'Yan ƙasa na iya yin tawaye ɗan na kwana 2, kwana 3. Dama sun faɗi wannan, suka ce ba laifi a bar 'yan ƙasa in sun yi fushi su ɗan batse, su ɗan yi fushi fu haka, a ɗan watsa tear gas, a dawo a zauna. Abin da muke so shi za a yi. Ana gane wannan ai. Yana daga cikin abin da ke cikin wancan Jewish Conspiracy da kuma sauran littafai wanda ainihin suka rubuta. To, abin da za mu yi magana a gaba shine alqada wa alal muslimin. Idan aka ce alqada, gamawa da musulmi, akwai gamawa ta raba mutum da rai, akwai gamawa da mutum a mai da shi tsuran mara mutunci. Ba san ko an fahimce ni ba. Gamawa da mutum a hallaka shi ya mutu, da kuma a mai da mutum ba addini ko ba imani. Da a mai da mutum ba imani, to gara a mai da shi ba rai. Amma ba kowa zai fahimci wannan ba. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka tallata mai ya zama Kirista lokacin da muke ƙoƙarin tuge gwamnatin abin nan Kisra ko shugaban Romawa. Ya ce, "Ina bijiro maka da tallar ka zama ka shigo addini na." Yake cewa ina, ya nuna mai kin abun a fiska, kin abun a baki. Sai aka ɗauko ga wasu tukane manya-manya, an riga an tafasa mai, an tafasa mai. Aka ɗauko cikin prisoners wani musulmi aka jefa a ciki. Kawai sai gashi ya koma ƙashi saboda zafin man ya soya shi har ya raba nama da ƙashi. Aka ɗaukai aka aje gefe, aka ce, "Kaga abin da aka mai?" Aka ce, "To yaya, kai ne next, kai ne na gaba, yanzu ya za a yi?" Ya ce, "Ina ma da rai 1000 gare ni, a ta mun haka suna dawowa." Kaga ya san mahimmancin imaninsa fiye da ransa. Kai, ko ba haka ba? Tunda ai gani menene, gani ya kori me? Ya kori ji. To yanzu ya za a su gama da mu? Allah ya gaya mana wannan cikin ibara a cikin Suratul Baqara, yake cewa la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. In dai kafirai ne, babu abin da suke la'akari da shi, lura da shi, suke mumini kara, babu shi, ba ragowa tsakaninmu da kafirai, ba me, ba ragowa. Za ka yi ta 'yan dabarbaru irin menene taƙarub na tunani, ai a matso, a matso don a gyara zamantakewa, ba laifi, ba laifi su matso mu matso a gyara zamantakewa, a zauna lafiya. Kowa ijawa 'ya'yansa kunne don a zauna lafiya. Amma abin da kake tunanin ba zai yiwu ba. Jama'a, mun fahimci matsalar wannan, ko muna so ko ba mu so, tunda Allah ya ce ba sa ɗaga mana kafa, Allah ya ce ba sa raga mana, to ka je ka duba wannan. Idan za ka koma ƙasan nan ka kewaye, yau mu suke cizo. Idan suka cije mu, sai su je su riga mu kuka a jarida. Mu za su cije mu, sai su kuka a jarida. Sai a ɗauka yanzu wanda yake ƙasar waje. Akwai wani bawan Allah, wani professor da ya bayani da harshen Turanci, sunansa ne ban iya riƙewa ba, amma ɗan arewa ne. Ya ce da musulmi 'yan arewa sun san irin damages da IPOB suka yi mana a ƙasashen waje, da yadda ake kallon mu da sauran waɗanda ba addini mu ɗaya ba. Sai kira ya ce musamman Kirista da IPOB, irin damages da suka yi mana, sun riga sun gama ɓata mu. Abinda ake kallon mu, mu 'yan ta'adda ne, su ne 'yan gata. Wanda ko yau an yi jana'izar gawa bakwai a jihar Imo wanda Inyamurai suka kashe mana, 'yan IPOB. Kuma su mu kaga za mu iya cewa gwamnoninmu ba su tare da 'yan bindiga a zahiri, duka dai sai dai zarge-zarge, ko ba haka ba? Amma su babu shakka manyan suna tare da abin da suke suna su ba shakka, ba zargi ba ne, suna tare da abin da suke yi, suna tare da su. Allah ya gyara zukatanmu. To wace hanya za a bi a gama da musulmi? Akwai ɗaya daga cikin shugaban 'yan mission da suka shigo abin da aka yi wani taro a Kudus, a yanzu yankin ka ce Isra'ila da abin nan gab da a ƙwace Kudus, nan yankin Falasɗinu da Isra'ila, ai mun gane wannan wurin. An yi wani conference, wani taro babba, 1935 aka yi taron, 1935. Ga abin da yake cewa, wannan taro ne nasu kuma taron a kanmu. 1935 ya kai shekara nawa yanzu? Ya kusa shekara 100 kaɗan ne, bai kai 100 ba ko?
Yake cewa inna muhimmatakum ayyuhal mubashirun, ya ce ya ku jagororin mission, babban aikinku laisa fi idkhalil muslimina nasraniya. Mu ba mu aike ku kuma da musulmi kirista ba. Ku fahimci maganar. Mu ba mu aike ku ba ku mai da musulmi kirista, ba mu sa ku wannan ba. Fa innahum lan yadkhulu bi hadhihi sur'a. Duk yadda za a yi da musulmi ba zai shiga kiristanci da sauri ba, zai dan jaya, ana ganewa, ba zai gaggawan shiga ba, da dan saura. Me za ku fara? Inna muhimmatakum, aikin ku an ko an tafsiluhum an ad-din, an tafsiluhum min ad-din. Aikin da muka sa ku shine ku raba su da addini. Ban san ko kun gane maganar ba. Aikin ku ba ku shigar da su Christianity ba, yau su bar musulunci su shiga wani addini, ba mu sa ku wannan ba. Ku raba su da addini, su dai baro musuluncin. In dai ba su musuluncin shikenan. Ko yau da za mu daina musulunci, duk wannan addinin da kake gani da kumfan bakin kan su ma watsarwa za su yi. Kishiyantar mu kawai suke yi. Ana ganewa yi, suna kishiyantar mu ne kawai. Aikin ku ku raba su da addini. To kaji, ya'ani an taj'aluhum ko wato an taj'aluhu, ku sanya musulmi ya ishu biladin, musulmi ya rayu ba addini. A ya haƙuri, zan ba da wani misali. Idan ba dalilin zuwan addini da sunna a ƙasar nan ba, wanda ya fi zama khairu misal ba kamar ɗan boko. Ku yi haƙuri ɗan boko, ku yi haƙuri, na ba da haƙuri fa, amma kuma bai hana faɗi. Ana ganewa? Abin da ya janyo wannan, mafi yawa 'yan boko suna da kuɗi. A ce ga ɗan boko bai da kuɗi, abin mamaki ne ko? Mafi yawan 'yan boko suke da aiki, suke da kuɗi, ƙasa tana hannunsu. Amma abin da za ka kalla shine mafi yawansu, ban ce duka ba, ai dama ba za a lalace gaba ɗaya ba ko? Ka kalli gidajensu, ina addini? Abin da za ka laluba a gidajen, abin mamaki ne ma ce ga ɗan boko mai addini. Ana ganewa? Ba wa mai yin musulunci ba fa, ga ɗan boko mai addini. Wannan ya buɗe wagegiyar ƙofa ga wanda yake so ya propaganda, ya yada aƙidarsa ta Boko Haram, ce eh haka ne. Jama'a muna gane wannan? Sai don ya ga abin da 'yan bokon suke yi. Ba sai na ta kawo misali ba irin abubuwan da aka shigo da shi, a ce dan boko zai aurar da diyarsa, malam ka ga barna iri iri, ɓannar dukiya, almubazzaranci, abubuwa na rashin arziki. Me yasa? Ka ga mutum gashi har musulmi an musulmi amma ba addini. Wani abin wallahi lalura za ta sa in baku misali. Ka ɗauki lafazi ko furuci da aka yi kwanan nan, shi wanda yake yin lafazin abin da yake gani kamar ba komi ba ne, cewa shi bai zo ya kare musulunci ba, aikin sarkin musulmi ne kare musulunci. Kwarai haka ya faɗi, aikin responsibility ne nawa? Na sarkin musulmi. Shi zai kare musulunci, shine sarkin musulmi, shi ba aikin shi ba ne. Ba za a taɓa samun kirista ya faɗi wannan ba, ba zai yiwu ba, sai mutanenmu. Kuma wannan kalma da ya faɗi ba ta sa waɗancan su zaɓe shi. Mu ɗin dai da yake faɗa haka ya ɓata mana rai, kuma mu ne za mu zaɓai. Ana ganewa? Su waɗancan ba za su zaɓai ba, kuma ba za su ba shi ƙuri'a ba. Ba abin da ya fi sha'awa irin a ce mutum ya yi karatun boko kuma ya san addini kuma ya ɗabbaka rayuwa addini a gidansa. Gidansa ya fi kowane gida ban sha'awa. Kwarai kuwa, mutum ya yi karatun boko, ya zama yana da addini, iyalansa na da addini, rayuwar shi ta fi kowa. Za ka gan shi shine afdalu insan wanda za ka kalla ya baka sha'awa. Amma in ya zama na ba addini, subhanallahi, malam, in aka yi wata ɓaramɓara ma abin zai baka mamaki. Mutum yana kallon 'ya'yansa da wando kamar tumaki. Ka ga mace da jeans, ubanta yana kallo. Addini ya mai ya yi insilaki, ta tube daga addini. Wannan abin ba haka nan ya zo ba, akwai dalili. Ya za a ka sa 'yarka ta riƙa kyamar wando da sa wando? Wanda zai ce na ce wando haramun ne, mace ta sa wando ta yawo haramun ne. Haka yake mana, haramun ne mana. Kai ma baka san wannan ba, kai ma kowa ya sani. Ya halatta mace ta zauna da ɗan gajeren wando a gidan mijinta da sauransu, amma kowa ya sani sanya wando a yawo a titi, addininmu ya zo da shi? Al'adarmu ta zo da shi? Wani ma bai taɓa ganin haka ba a garinsu. Akwai wanda yau in ya je garinsu ba zai ƙara ganin wannan tsiyatakun ba sai ya dawo. Da mahaifinsa ko wani babbansa zai zo Ya ga 'ya'yansa, ya san wane ya lalace, gidan wane ya lalace, sai dai ba zai iya gaya mai batun da bara ya zo, ko ba haka ba? Bai iya gaya mar tun da bara ya zo. Allah ya gyara zukatanmu. To dai abin da ake nufi shine a bar musulmi biladin, a bar shi gashi dai musulmi ne amma ba ya da ainihin addini. Ka kalli abin da fina-finai suka yi mana. Dama ina aka koyo sanya wando? Ba fina-finai ba? Tun da aka fara kawo fina-finan America, fina-finan India, fina-finan Hausa, fina-finan Inyamurai, duk ba su ake kallo a gidajenmu ba? Wa'annan fina-finai sun riga sun yi illar da suka yi. Ina ga wanda ya ɗauki ɗansa daga nan ya kai shi Ingila, ko ya ɗauki ɗansa ya kai shi America, ko ya ɗauki ɗansa ya kai shi Germany, ko wata ƙasa wadda ba ta musulmi ba. Kada wani ya muna namun zato ce na ce haramun ne zuwa ƙasar Ingila ko America karatu. Eh, akwai inda zai zama haram, akwai inda zai zama halal. Kuma ko da karatun da za ka yi na addini ne, sai ka yi taka tsantsan da ina za ka je ka yi shi, bare karatun zamani. Idan ka karanta ƙaramin littafin nan da ake ce ma Usuluddin, wanda ake koyar da yara a primary school, ibtida'iyya ta musulunci, a ƙarshe ya kawo nawaqidul islamil ashara, abu 10 da ke warware musuluncin mutum. Abubuwa guda nawa? Guda 10 da ke warware musuluncin mutum. Ina yi ne da sauri don in wuce. Daga ciki ɗaya zan kawo. Yake cewa az-zahabu ila al-biladil ajnabiyya, tafiya ƙasar al-ajnabiyya, waɗanda ba mu ba, ƙasar Turawa, ana ganewa, da Yahudawa, wal akhdhi anhum ulumahum al-fasida, da kuma karɓo iliminsu da suka gurɓata shi. Muna gane magana? Da zuwa karɓo iliminsu da suka gurɓata shi, wanda kowa ya sani, duk wanda ya je yawo wannan irin karatun, to in dai ba tarbiyya ya samu kafin ya tafi ba, ko kuma inda ya je Allah ya sa ya fada a hannun ƙwarai, wanda kaɗan ne ke fada a hannun ƙwarai ɗin, nadir ne, wa nadiru la yuqas. To yana dawowa sai ka gane wannan kai mu ma zai rena mu. Wani ma ya rena uban shi, yana ganin ubansa ba kauye ne. Uban shi biya kuɗi fa ya tafi karatu, amma ya dawo wanda yake fara saka mu yana ganin ubansa ba kauye ne. Mutanen da ya zauna da su, don duk yadda zaka zauna da mutane suna da tasiri a rayuwarka. Ana gane wannan ai? Environment inda zaka zauna yana da tasiri a rayuwarka. A nan ne nake gaya mana abin nan, yaro da na karantar da shi, iyakacin aikin da aka sani in koya ma yaron alamtara kaifa zuwa nasi. Ya je Ingila ya yi sakandare, ya yi firamare, ya yi sakandare, ana so ya koma ya jami'a, iyakaci. Amma yaron nan kallo na yake yana cewa, "Malam, kana da tabuwa." Maman shi ma ce, maman shi tana da matsala, tana da matsala, tana da babu da magana sai Allah, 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 Allah da baka gani, Allah da baka tabawa. Kawai kuna cikin abin nan, wane ne, disturbances, disturbances ne mu. Yanzu wannan yaron idan alkiyama ta tsaya a ƙarƙashin ku anfusakum wa ahlikum nara, me iyayensa za su gaya wa Allah? Akwai jama'a, mun fahimci magana? Ba su da wani dalili. Kuma karatun da ya yau ana iya samu Najeriya wanda ya fi shi iyawa ya ko ba samu? Ana iya samu a wata ƙasar da ba zai iskance haka ba. Dan kai ba ma iskancewa ba ne wannan, kafircewa ne. Tun da gaba ɗaya bai yadda da Allah ba sai idan ana taɓa shi, bai yadda da Allah ba sai idan ana ganin sa. Kuma ina maka wannan magana akalla an fi shekara 20 yanzu. Maganar da nake da kai an fi shekara 20 yanzu. Wannan yaron ya zama mutum. Wata rana ana iya jawo shi a tsaye da shi takarar gwamna. Ya za a yi ba zai ce muku bai zo kare musulunci ba? Dole ya faɗa haka. An fahimta ai? Jama'a, mun gane me nake so in kawo? Suka ce aikin ku ba sai kun shigar da musulmi cikin Christianity, cikin Kiristanci ba. A'a, ku bar shi kawai ba addini, ya susuce ba addini tare da shi, shikenan buƙata ta me ta biya. Wannan daga cikin abubuwan da suka yi. Daga ciki suke cewa a cikin wani littafi da suke ce ma Algaratu alal alamil Islami, wato attack da suka kai wa duniyar musulunci. Attack sunan littafin kenan, hari da suka kai wa mai duniyar musulunci. Ga abin da suke faɗi a shafi na 11 a wannan littafi. Suka ce inna tafsira bin nisbati lil hadaratil algarbiyya, mu fa dangane da wayewa irin ta Turawan yamma, iliminmu na yamma, to dai a wurinmu wannan mission da muke da shi, wannan manufa tamu, lahu mizatani, mun ɗora shi akan tsari biyu ne. Manufarmu ta Yahudawa, ta Kiristoci, don kun san suna haɗuwa su yaƙe mu, idan ba mu nan kuma su faɗa tsakaninsu. An fahimci duk na yi wannan bayanin baya. Sukan haɗu su yaƙe mu don mu ne al'aduwul mushtarak. Idan ba mu ba ne to kuma sukan yi ainihin yi faɗa tsakaninsu.
To sai suka ce tsarin nan namu da manufofinmu ya ginu akan abubuwa guda biyu ne, tsari biyu muka ɗora shi. Tsari na farko shine mizatul hadami, sai tsari na biyu shine mizatul bina'i. Tsari na gini da kuma tsari na rugujewa, ko kuma sun fara da rugujewan, ka ce tsarin rugujewa da kuma tsarin ginawa. Tsarin me? Ruguzawa da tsarin me? Ginawa. To me za su gina, me za su ruguza? Suka ce falhadamu an tahdima shakhsiyatul muslim. Aikin da za ka yi na ruguzawa shine ka ruguza personality na musulmi. Ga musulmi, amma sai an tambaya a gane musulmi ne, don ba abin da ke gwada musulmi ne tare da shi. Wasu ko kun fahimce ni ba? Ina son ku fahimci wannan gabar da kyau. A ruguza shaksiya ta musulmi. A yau yaran musulmi da za a ɗebe su a mota su yi accident su mutu, babu wani abin da za ka nuna mai gwada cewa musulmai ne. Menene shi? Aski dai na arna ne, riga ta mai ta arna ce. Akwai riga arna, akwai ta musulmi, kai ma ka sani. Ga ɗan kunne, ga abubuwa a hannu kamar za shi yaƙi, ko ba haka ba? Suka ce an tahdima shaksiyatul muslim fatukhrijuhu min al masjidi. Wace hanya za ku bi ku fara rusa musulmi? Hanya ta farko shine fitar da musulmi daga masallaci, sanya wa matasa kyaman masallaci. Wallahi jama'a, a Saudiya na ga wannan da ido na. Mun tafi seminar, za ga masallaci babba kamar wannan ko fiye da wannan a unguwa, tsakanin magariba da isha'i ga malami zai zo ya karatu, bayan isha'i wani ya dora, kuma ba a biya, kyauta ne. Kai, har ma snacks ake kawowa da drinks. Amma yaran su matasa ba su nan a wurin kwata-kwata, illa nadir. Ba ruwansu da masallaci. Yaran Larabawa an riga an gama da su. Amma da asuba in ka tashi bacci da asuba za ka masallaci, sun taso gidan ƙwallo. Subhanallah, yadda ka san an taso filin idi. Ga bala'in shan taba, ga bala'in shan taba. Yaƙi idan bai zo gidanka ba, to baka san ana yi ba. Idan bai zo gidanka ba. Jama'a, muna gane wannan? Suka ce a rusa musulmi, a fidda shi daga masallaci. Yanzu a tambaye mu, dattijo nawa ne ya kamo hannun 'ya'yansa ya zo da sunan, ya tirsasa su sai sun zo su ji abin da ake faɗi? Jama'a, muna ganewa? Ba wanda ya gaza kai 'ya'yansa primary school da secondary da jami'a. Wannan responsibility ne mai kyau, ka ɗauka, ka kyauta. Amma ina addini? Ya za ku yi da Allah? Me ka koya mai na sanin Allah? Ina haƙƙin Allah da ka sanar da shi? Ko wannan ba shine primary assignment ɗinka ba? Ba shine aikinka na farko da Allah ya ɗora maka ba? Sai suka ce idan muka samu dama aka fitar da matasa daga masallaci, a raba su da ɗan wannan karatun magariba, a raba su da abin da suke yi, aiki na farko kenan ko? To ta wannan hanya ka ɗigo ɗan ba na rusa musulmi. Duk musulmin da aka fidda shi a masallaci, to an riga an ɗigo mai ɗan ba na rusa shi. Jama'a, mun fahimci magana? Ɗigon ɗan ba na rusa wannan musulmin. Sai suka ce wa min alqur'ani, idan ka samu ya fito daga masallaci, dama mai ake a masallaci? Karatun alqur'ani ko? Ai ga nan ko ina ko tafsiri ko addini ko? To yanzu ka rabo shi da masallaci, to ka tabbatar abin da ya rage na qur'anin da ya koya a masallaci kuma ka raba shi da shi. Muna gane wannan? Ka fitar da shi daga qur'ani. Sai abu na gaba, wa min Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ka fitar mashi da soyayyar Annabi Muhammad. Asalin musulmi da an taɓo Annabi firgicewa yake yi, ran shi ya ɓaci. Yau an waye gari wasu musulmi ke kare wanda ya aibata Annabi, kare shi suke yi, suna ba shi kariya. Ai bai kamata ai haka ba, jungle justice, wane ne, wane ne, wane ne? Saboda annabin ya fita a zuciyarsu. Jama'a, muna gane wannan? Ya fita a zuciyarsu, an riga an yaƙe su. Musulmi fa aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba fa wanda Allah yake kare sunansa jikin sunansa jikin sunansa in ba manzan Allah ba. Akwai buƙata a zaunar da mutane a gaya musu waye Annabi Muhammad. Akwai buƙata haka nan. To idan aka yi wannan, wannan shine rushewa guda uku da ake so a yi mana. Yanzu wace ce ba a yi ba? Eh, idan ba inda Allah ya azurta su da irin wannan center ba, kaga wannan center ba karamar rahama ba ce ga duk wanda yake wannan yankin, sai dai in baya so ya fa'idantu. Dan na tabbatar yaro zai haddace Qur'ani anan, zai san addini anan, in dai an tsaya ana biyan kuɗin makaranta da matsa masa ya zo da kula, insha Allahu nan wurin Allah zai taimake shi haddace Qur'ani. To unguwa nawa ce, estate nawa ka sani a Abuja ba masallaci? Eh, kuma musulmi ke da shi, ba masallaci, ba islamiyya. Kuma ko akwai islamiyyan, ta tsaya ne kawai a mustawan primary school, ba secondary, bare magana jami'a. Amma boko akwai primary, akwai secondary. Kaga ka nuna masa cewa duniya ta bi lahira, wato ta fi lahira. Kai da kanka koya wa ɗanka wannan. Kuma wannan yana da impact mai muni a kai. Matsala ce wannan, matsala ce. Ko muna so ko ba mu so, matsala ce, kuma muna ganinta. Kuma ku je ku tambaya, ba mutumin da ya fi moran ɗansa a duniya irin mutumin da ɗansa ya koya wa ɗansa tsoron Allah. Duk duniya ba mutumin da ya fi amfanar ɗansa irin wanda ya koya wa ɗansa tsoron Allah. Idan yaron ka tsoron ka yake ji kafin ya girma kenan, in ya girma ba sai ka gan shi ba ma, kai ma ka mai zuru zuru, ma zuru zuru, shi kenan. Amma in Allah yake tsoro fa, eh, shi za ga mutum da hurhura yana ɗaukar ubansa a wuya, yana ɗawafi da shi, yana ba shi abinci a baki, yana kula da shi. Ya san cewa ba yadda za a samu rahama Allah sai ta hanyar uban nan. To wannan ba tsoron ka yake ji ba, tsoron wa yake ji? To aikin ka ka sa mashi tsoron wa? Sai ka raba shi da inda zai samu tsoron Allah, an samu me? Matsala. Muna ganewa? To wannan rusawa guda uku suka ce wai ai mana wannan rusawa. Idan aka rusa mu, a raba mu da Qur'ani, a raba mu da manzon Allah, a fidda mu cikin masallaci. Wa ammal bina'u, sai suka ce to kuma wuri uku sai mu gina su, wasu wuraren mu gina su. Daga ciki tansiral muslimi idza amkana, mu bai da musulmi kirista mun samu dama. Mun samu wannan cases a Najeriya, mace musulma ta zama kirista, ta auri kirista, ya faru. Kuma a ɗaura mata aure da kirista, an yi haka. Sai dai baka bincike a nan Najeriya, wato yar Bahaushe, yar Bafulatani ta zama kirista, ta auri kirista, saboda love, love, soyayya, soyayya ruwan zuma, wani lokaci ruwan guba. Soyayya ba ruwan zuma, wani lokaci ruwan guba. Duk mutumin da ya bar soyayya tana juya zuciyar shi, da wuya in bai halaka ba. Wannan ƙaramin misali ne, duk gashi mun gani. Suka ce a tabbata an maida mu kirista. Walakin idza ma amkana, idan ba a samu dama ba, fa yakfi an tukhrijahu min al-islami, to kawai ka fitar da shi daga musuluncin, ko da bai shiga kiristanci ba dai ya tsaya ba musulunci ba me. Eh, suka ce haka. To kaji ta wace hanya suka bi wajen raba mu da musulunci, malam? Wannan matsaloli na kaɗe-kaɗe, yin kulob na rawa da waƙa, ko ba haka ba? Yanzu a garin nan kulob nawa ne? Eh, lissafa wanda ka sani tukuna kafin in dawo. Kulob, koyi da kirista wurin aure. Idan za a aure a sa wata farar riga kamar fatalwa, ko ba haka ake yi ba? A zo a kawo uban mata ya zauna nan, uban miji ya zauna, ba dai mutunci, ba mutunci. Saboda mun riga mun bar Allah, sai Allah ya sa matanmu ma suka fi ƙarfinmu. Matanmu ma da yawanmu, gidanmu ya ƙwace a hannunmu. Mata suke da gidan a hannunsu, mata ba suke da gidan. Hajiya, hajiya ba wasa ba. To kaji, suke da gida a hannu. Eh, mutum a kira matar shi yana kyarma kada ya saba mata. Sun riga sun taho tare can da dadewa, daga shi sai ita, ita kadai ce. To kaji, ka san wani lokaci ita kadai na bata fawa ba, ita kadai ce ta samu fawa ta riƙa juya mutum, ta riƙa ganin ma kawai mai gadi ne shi, dukiyar ma ita da 'ya'yanta ne, ina dan dai suna taimakon shi ne kawai. Sake musu al'amura. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ciki hada abin da suka koya mana na zaman makoki. Wai yau gidan musulmi za a yi mutuwa, a riƙa zuwa ta'aziyya, wai sai mutum ya rubuta sunan shi. No Allah, wurin wa ka da ko wannan? Eh, kuna tsoro ne? Ba al'adar Kirista ba ce da Yahudu, arna suke yin wannan. Mu ba ma haka. In ka zo, ka zo don Allah. Sannan ma zama makoki wannan bai da asali, bid'a ce. A zauna a sa kanofi. Abin da sa ku ga ban damu da mutane ba, ko yan boko na ga suna yi, ban damu da su ba, saboda gidan malami ma an mutu an kawo kanofi, shi ya san bid'a yake yi, shi ma ya sani ba a sa kanofi dan an mutu. Wa ya gaya maka ana sa kanofi ne saboda duk wanda ya zo? Wa ya gaya maka za ka zauna gidanka, wanda ya zo maka ta'aziyya tashi ya tafi? Ba inda aka ce kai ta'aziyya ka zauna fira. Hai Allah sarki, shekaran jiya nan muna tare da shi, wa tambaye ka? Eh, Muna ɗora kanmu cikin musiba. In dai kuka haɗu ku biyu ku uku, ya koma dandalin gulma ba dandalin ta'aziyya ba. Ɗaya daga cikin magabata ce akrahul ma'atim, na tsani, haka ya faɗa kalma da kace na tsani wurin taron ma'atim. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe abin da suke cewa, musulmai sun koya mana annal islam la yumkinu an yahkuma haya, ba yadda za a yi mu bari musulunci ya tafiyar da rayuwa. Don in dai za a bar musulunci ya taka rawa akan tsaro, musulunci ya taka rawa akan ilimi, musulunci ya taka rawa akan wannan, malam, za a ga al'umma mai kyau. Ana ganewa? In dai musulunci zai taka rawa, to su kuma abin da ba su so a ga kyawun musulunci, abin da suke shafa wa fenti ba dare ba rana, babbar ajandar su faɗa da musuluncin. So da haka duk wani abin da zai sa a ga kyan musulunci ba za su bari ainihin a ga wannan ba. Ka duba littafin da suke cewa al-ittijahat al-adabiyya, juz'i na 2, shafi na 204 zuwa da 6, shi ma sun yi wannan bayani. Daga ƙarshe da mun san ayoyi daban-daban, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Hujja akan waɗancan bayanai da muka yi ko in an ce ina hujja, to gashi Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sannan Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab, idan kuka bibiye, kuka bibiyi, kuka biye ma wasu waɗanda muka ba littafi, yahudu da nasara, to dai za su raba ku da imanin ku, su mai da ku kafirai, su mai da ku me? Kafirai, ko a aikace ko a magance. Ka ga mutum lalle ya kafircewa Allah, yawa Allah ta waye, ko a magance ko a aikace, amma za su mai da ku kamar yadda Allah ya ce. Da yake gaba gaba zan ɗauka wanda Allah ya sa zan iya ɗauka da wuri. Akwai wata gaba nan, in ce gaba gare ni, ita ce mu ɗauki gaba da zan magana kanta, a tafriqu bainan nas ko bainan shu'ub, yadda za a yi a raba al'ummomi, a raba me? Al'ummomi. Wannan rigingimu da kaga ana yi ba haka nan ba ne ƙwarai kuwa. Ba yadda za a yi ka ce Boko Haram ba hannun waje, ba zai yiwu ba. Ba yadda za ka ce wannan bandit ba hannun waje. A wajen wa ake siyo makami? Wannan ba dogon magana zama. Suwa suke kera makamin da ake siya? In an zo an siye shi, wa ya siya? Yau fa inda zaka ce shugaban kasa sai ya gaya maka bindiga nawa aka siyo, bom nawa aka siyo, kaza nawa aka siyo, wallahi ba zai iya faɗi ba, ko za a kashe shi. Saboda kasuwancin baya da wani details, an yi ne tsakanin wasu mutane cikin sojoji, ba tsakanin gwamnati da gwamnati ba. Wanda asalin duniya kasuwancin makami ana yi ne tsakanin gwamnati da gwamnati. Mun san cewa ƙasa kaza sun sayar da mana ƙwarar bindiga kaza, ƙwara harshashi kaza, masu kama kaza, da gwamnati da gwamnati. Kaga ko nawa aka kashe an sani. Amma yau an saki cinikin makamin ma hannun wasu. Wannan wata magana ce wanda ta hanyar ta zan je zuwa ga wani abin da nake so ku fahimta. Ana so ne makami ya yawaita hannun mutane don su faɗa. Da aka zo za a yaƙi Libya, mun ga yadda aka yi, duk na yi wannan bayanin a baya. An fasa ta ne don makami ya zama available a ainihin hannun mutane. Raba kan mutane, musamman musulmi. Ɗaya daga cikin 'yan mission ɗin yake cewa yajibu an yabqa al-arabu wal muslimina mutafarriqin. Dole mu tabbatar, domin suka ce al'arabu suna nufin Larabawa ko, don su ne zuciyan musulunci. Muna ganewa? Ai a wajen su muka samu musuluncin ko? To sukan yi adawa da su fiye da mu, don mu bindi ne nasu. Kun banci magana? Suka ce dole mu yi aiki tukuru saboda Larabawa da masu bin su musulmi su zama mutafarriqin, kansu a rabe. Sannan liyasa su zauna ba su da ƙarfi, wala ta'afir, ba su da tasiri. Yanzu kai Larabawa gaba ɗaya in a haɗe suke, duniya akwai da za a da su? Eh, ƙarfin da Allah ya ba Larabawa, ga su da yawa. A ce maka ƙasar Isra'ila mai mutum ƙasa da miliyan 7, ƙasa da miliyan 7. Egypt kawai tana da almost 90 miliyan na mutane, mutum miliyan 90. Sannan ga irin su ƙasashe, ga su Falastinu ɗin da yawansu, ga irin su Jordan, ga kaza, kewaye ake da Isra'ila. Ka je ka duba map. Amma abin da Isra'ila ke so shi ake yi, lallashin su ma ake. Za su zama babu ƙarfi, ba tasiri. Su kansu Falastinawan sun rabu ya kai kashi uku. Akwai harakatu Hamas, akwai harakatu Fatahi, akwai kaza kaza. Liyabqu bila quwwa. Suka ce dole mu aiki mu tabbatar kansu bai haɗu ba.
Wannan rigimar da kaga ana yi a Siriya, za a ba 'yan tawaye makami. Duk inda ake faɗa a ƙasar Larabawa, ba za ka taɓa samun Amerika da Rasha suna goyon bayan ɓangare ɗaya ba. A'a, sai dai Rasha na goyon wani ɓangare, Amerika na goyon bayan wani ɓangare. Idan aka ba wannan makami suka yi ƙarfi, 'yan ta'adda ko aka ce 'yan tawaye suka kusa su samu nasara, to da sun samu nasara yaƙin ya tsaya. Su kuma ba su yaƙin ya tsaya. In sun kusa samun nasara, sai a ce to ku dan dakata da makami, ku dakata da kuɗi, ku dakata da abin da kuke ba su, mu kuma bari mu pumping nan gefen. Sai a yi ta pumping wajen gwamnati, a yi ta pumping, su kuma sai su taso da ƙarfi su kusa danna wayannan. In an kusa cin su da yaƙi, to yanzu yaƙin zai tsaya, a daina kashe mutane ko, sai kuma a dakatar da, sai a koma kan waje. Ba wai haka nan ba ne, da gangan suke yi. Liyabqu bila quwwa wala ta'thir. Ya ci gaba da cewa idan tahadal muslimuna fi imbratoriyatin, idan musulmi suka haɗe a gwamnati guda mai ƙarfi, amkana an yusbihu la'anatan alaina, suna iya zama mana bala'i. Wallahi zama suka yi karatun mu jama'a. Mu mun kasa karatun gidanmu, bare mi na gidansu. Su ko sun karanta mu. Idan muka dunkule, muna iya zama musu bala'i. Eh, kuma ko a ina muka dunkule, to muna iya zama abin da ba a tsammani. Muna iya gagara, amma da yake a watsa muke, Allah ya sauwaƙe. Wai za mu iya zama bala'i da haɗari ga duniya a faɗar su can, amma idan suna rabe, to za su zauna ne bila wasanin wala ta'sir, ba tasiri. Yanzu dai zan maka misalin Najeriya. Ɗan takara nawa muke da shi a zaɓen gobe? Ɗan takarar shugaban ƙasa nawa? Uku ne ko huɗu? Eh, muna da 'yan takarar shugaban ƙasa, akwai Alhaji Atiku Abubakar, akwai Alhaji Bola Tinubu, akwai Alhaji Rabiu Kwankwaso, akwai Alhaji abin nan, wa yake a nan da ya arewa yake, Al-Mustafa. Yanzu muna da guda huɗu ko? Waɗancan suna da guda nawa? Abin da ya sa na sako ɗayan dan fa musulmi ne, shi ma yana da tashi ajanda can tasu ta gida, amma tun da yana la ilaha illallah tare da mu, mun karɓa. Ana ganewa ai? Mu ɗauka huɗu gare mu, wa'ancan suna da ɗaya. Ba zan yi dogon bayani ba dan ba wanda bai ji ba a nan yadda ake tsayawa mimbarin coci, mimbarin coci ake hawa a ce gaba ɗaya kowa ya zaɓuwa, ya zaɓi wannan wanda ba musulmin ba nasu. Idan aka tafi zaɓe a haka, za mu samu matsala. Ana ganewa? Kuma suna iya cin zaɓen don sun fi mu yin katin zaɓe. Mafi yawan ƙuri'ar Legas to ƙuri'a ce ta Inyamurai. Mafi yawan ƙuri'ar Legas da ka su kansu 'yan Legas ɗin, 'yan ƙasa sun koka, baƙi sun karɓe ƙuri'a. Mafi yawan ƙuri'ar Legas ta Inyamurai ce. Kuma ka je ga yadda suka karɓi ƙuri'a a nan Abuja, ka je ga wuraren da suke da ƙarfi sun karɓe ƙuri'a, ko South South mafi yawa su suka cika wurin suka karɓe ƙuri'a. Manufa nasu ya zama shugaban ƙasa. Mu fa mu dawo gida. Wayannan mutanen guda huɗu, waye shugaban musulmi a Najeriya? Sarkin musulmi. Haka ne? Da sarkin musulmi zai ce ku zo ina neman ku in sulhunta ku, in an yi sa'a ne su je, in an yi sa'a su je, in ba a yi sa'a ba ma zuwan ba za su yi ba, saboda bai isa ba. Idan aka ce sarkin musulmi ya je ya duba ya ce to wane, eh, a matsayina na jagora, kai wane musulmin yamma da kai musulmin wuri kaza na gabas da kai musulmin kaza, ku haƙura ku ƙyale wa musulmin tsakiya. An fahimci magana? Ya zama shine ɗan takarar mu guda. To yaran waɗannan 'yan siyasan su za su fara fitowa suna zagin sarkin musulmi sai sun mar tsirara. Shi ko ba ku gane ba? Zagi na rashin mutunci ba irin wanda ba za su yi masa ba yaran su. Don me? Mun karanta da ku a baya cewa siyasa ba mutunci, siyasa ba me? The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. In dai kana son mutunci, kakka je siyasa. In ka ce ba ruwan sarkin musulmi, ya shiru ya bari mabiyansa su je zaɓe da ɗan takara huɗu kenan, ya shiru kenan, kada ya ce komi kenan, bai da amfani, shugabancin bai rana ba. Jama'a, muna ganewa? Wannan na kawo mana misali ne. Yanzu ga nan gabanmu, wa kake ganin zai haƙure ban wani abu ɗaya ne? In Allah ya kawo mana taimako daga wurinsa, wanda ya fi kuɗi a ciki ya amfani da kuɗi ya sa ɗaya ya janye mashi. Ina ji ko bai ce ba. Wannan taimako ne daga Allah, a samu mai kuɗin gaske ya yi amfani da kuɗinsa ya murƙushe ɗaya.
Ya zama mun je zaɓe da mutum ɗaya ko ma waye. Amma in ba haka ba, haka za mu je zaɓen ƙarshe mu faɗi. Yau arnan arewa mun ji da kunnen mu sun ce wancan za su zaɓa. Arnan arewa suna so su zaɓi Peter Obi saboda addini ya mai ya haɗa su. Muna ganin wannan abun kamar wasa, ba wasa ba ne. Ka dai san mu a ƙasar nan a ce mu bari a zo a rantsa mana da Peter Obi, malam, ba zai yiwu ba. Mutumin da ya mai da 'yan yankin mu sai sun sa tag a wuya su zauna a jiharsa, a lokacin da 'yan uwansa na yankin mu sun yi kuɗi. Wannan ba magana ba ce ba kuwa, ina faɗan waƙi'i wanda kowa ya sani. Duk ɗan arewa sai ya sa tag, in dai ba ma'aikacin gwamnati ba ne, sai ya saka wani katon abin nan gunki ya rataye wani abu a wuya. Haka suka yi. Abin da ya mana kenan, banda kisa da cin mutunci. Allah ya gyara zukatanmu. So dai yanzu suna so duk yadda za a yi mu zauna ba mu da ƙarfi. Daga ciki suke cewa haɗin kan musulmi, inna wahdatal islamiyya na'imatun. Haɗin kan musulmi ya riga ya yi bacci yanzu. Haɗuwar kan musulmi ya riga ya yi me? Ya yi bacci. Sai suka ce yajibu ko an na fi hisabatina annan na'ima kada yastaqi. Dole mu sanya a tunaninmu mai bacci fa wata rana zai farka. Suna gaya wa kansu ko musulmin nan da kuke ga sun yi bacci, sun saki karantarwar Annabi, suna shan wahala, anya nan gaba za su farka fa. To kafin su farka ku yi musu illa. An gane magana? Kafin su farka ku yi musu me? Illa. Wannan kenan. Kware kuwa malam, duk wata ƙasa ta musulmi da aka ga za ta farka ta yi abin kirki, sai an ƙirƙiro wani dalili an rusa ta. Ana ganewa ai? Ka je ka duba yadda aka rusa daula ta Uthmaniyya. Aka ce daula Uthmaniyya, ba namu Usmanin Dan Fodiyo ba. An yi daula a Turkiyya wanda ake ce a daulatul Uthmaniyya. Ana ganewa yadda suka fatattaka daular, akhiru daulatin islamiyya mai ƙarfi, ƙarshen daular musulunci da aka taɓa yi a duniya kenan mai ƙarfi. Ka je ka karanta littafin da ake cewa a daulatul Uthmaniyya awamilun nahdati wa asbabus saqata, sunan littafi ne. Malam ya yi rubutu ƙayyim akan yanda aka kafa daular da irin aikin da ta yi da kuma hanyar da aka biyo aka rusa ta. Ba haka nan bane. A karanta wannan littafin za a samu ƙarin bayani, banda lokacin da zan cira to wani abu a ciki. To duk wata ƙasa da ta taso za ta yi wa musulunci wani abun kirki, sai an rusa ta. Da yawa nan wani zai magana Iran kaza, ba na so magana kansu saboda wasu a hayana ma ban da lokacin su, ba su da alaka da musulunci kai yadda kake faɗi. Faɗa ma musulunci, Iran matsala take ba musulunci. Tun da aka kafa ƙasar Iran ba ta da matsala irin Saudiya. Kako duk mutumin kirki dole ya so Saudiya ko dan yi wa Annabi kara. An fahimta ai? Kuma kowa yake shugabanci, kai waɗannan mutanen kasan ko suna da kuskure suna da kirki. Ko da ba su komi sai shirya aikin hajji lami lafiya ya isa mu ɗaga musu kafa. Amma an riga mana propaganda, an sa sai ga musulmi na ta zagin Saudiya, ya ta zagin Saudiya, ka rasa abin da Saudiya ta mai. Dan wasu shugabanni kun ga sun kasa abin da ya kamata, pressure ce. Ba su kuna fahimta ta ba. Shugabannin su pressure ce, ba yadda suka iya. In faɗan za a yi yanzu ba su shirya ba kuma ba su da imkaniyat. Don haka madadin a rasa gaba ɗaya, to gara su rasa wani abu. Suna son Allah, suna son manzon Allah. Kuma yadda za a gane haka, shi wanda ake ganin shi ne takadarin ciki, wanda mutane na suranta shi a duniya suna mai sharri kamar shaidan, wannan wa suke kiran shi, yariman nan. Malam, ko aikin haji da aka yi bana, tawaga ta farko da ta sauka a ƙasar, shi ya zo har filin jirgi ya tare su saboda girmama bakin Allah. Wannan tarbiyya ce. Da kansa ya zo, tawaga ta farko, ina ga ko daga Indonesia ne ko dai ƙasa, shi ya zo da kansa saboda baban bai lafiya, da shi zai zo da kansa. Malam, mutumin da ya damu da addini, shugabannin Saudiyan ba su fi namu mu, namu ba ruwansu da addini, ko ba haka ba? Namu ba ruwansu da addini, gara nasu da namu. Duk abin da ya shafi addini ba sa wasa da shi, su taimaki ƙasarsu a addini kuma su taimaki waje. Amma Iran kullum faɗa take da musulunci a fili da ɓoye. Shi yasa ƙasar Iran akwai wani abu da nake so in fitar kwanan nan, fassarar wani gidan talabishin da ya fitar da wani bayani, ina so zan fassara shi da Hausa a yaɗa wa 'yan uwa su amfana. Duk ƙasar Iran ba masallacin Ahlus Sunna guda ɗaya gaba ɗaya. Haka nan ba na ɗariƙa, amma akwai wurin bautar Yahudu da Nasara. So da mu ne matsalarsu.
Ina musulunci a wajen waɗannan? Ba su da wani musulunci. Yadda Iran take da ƙarfi da technology da waye kaza kaza, da musulunci ya samu ƙasa ɗaya mai ɗan ƙarfi, amma sai suka koma su ne matsalar musulmai. Jama'a, muna gane wannan? Wannan abin kar ka ɗauka haka nan, akwai dalilin da yasa aka ƙirƙiro wannan. Shi yasa Yahudawa suna da yawa a Iran. In ka karanta wannan abin nan makala ɗin, za ga inda na ware yawan Yahudawan da ke ƙasar Iran. Sun zauna lafiya. Amma Ahlus Sunna in lokacin tarawihi ya zo, sai dai su riƙa zuwa sifarat, embassy embassy, suna sallar tarawihi. Ba a musu tarawihi a ƙasa. Idi sai dai ku je sifarat, embassy embassy. Akwai musulunci? Idan mutum bai sani ba sai riƙa wai an ce Islamic Republic. Duk wanda ya ce Islamic ne musulmi? An gaya maka ba musulmai ba ne da kai kake faɗi. Duk wanda ya zagi Abubakar, ƙarya yake wallahi, arne ne. Ba mai zagin Abubakar wallahi sai arne. Ba yadda za Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce, "Annabi Muhammad, ka gaya wa Abubakar na bashi aljanna," kuma a samu wani ɗaya ya zage shi, sai dai arne wallahi, sai dai arne wallahi. Bai yiwuwa. Ke sa kake gani tsakaninmu da 'yan Shi'a ba daɗi, kuma ba za ta taɓa yin daɗi ba. Ba yadda za kana kusa da ni ka zagi Abubakar, wallahi ƙarya kake, sai dai mu watse wallahi. Idan inda muke za mu cinna mar wuta ne ƙone, wallahi dai ƙone, tunda na lura ɗan iska kake. Mutanen banza ne malam. Ka duba Umar, faci riga faci kan faci saboda kare mutuncin musulunci da mutuncin kansa. Amma a waye gari wani yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 20 izo ina zagin Umar saboda yaro ne ɗan banza da aka yi asararsa. Wasu irin bala'i ne wannan? Muna ji da bala'in 'yan waje, ga wasu kuma baƙaƙen mutane. Yanzu nan da ranar 10 ga wata za ga bala'in da za su yi da baƙaƙen kaya su fito su yi ta zagin Banu Umayya. Duk wanda yake musulunci a Afirka, tun daga Masar, duk inda ka zaga Afirka, wallahi dalilin Banu Umayya ne. Duk wanda ka gaina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su dai Banu Umayyan da ake zagi su ne. A zo a faɗi alherin mutumin, a faɗi sharrin sa, auna mutane su gane. Amma ana gwada mutane wai Banu Umayya ne suke faɗa da iyalin gidan manzon Allah. Ƙarya ne wallahi, ba a yi haka nan ba. To amma da yake duk sharrin Yahudu ne, ba mu san addinin ba yasa ake mana ƙarya. Tarihin ma wai ba Yahude ke rubuta mana tarihin musulunci. Ka karanta littafin da ake ce Manhajul Yahudi fi Tazyifi Tarikh, irin salo da Yahudawa suke bi don canja tarihi. Shi yasa ba kowane littafi za gani a kasuwa ka saya ba, ba kowane littafi za gani a intanet kawai kai downloading ka karanta ba, sai ka ɓace, sai ka ɓace. Allah ta'ala shiryatar da mu. Abubuwan suna da yawa. Idan wani shugaba ya tashi da ƙasar musulmi yana so ya yi wani aiki na haɗa kan musulmi, sai a kashe shi. Wallahi 'yan Shi'a su suka taka rawa kaso 90% wajen kashe Saddam Hussein. Suka yi ta yada wa duniya wai Saddam, dama su Turawa Saddam ɗin ya riƙe musu wuya, kuma suna ganin shi jigo cikin Larabawa mai amfani. Ya za a su kawo ƙarshen shi? Ba su samu dama ba sai da suka samu haɗin kan munafukai 'yan Shi'a. Wai Saddam ya kashe mutum 200. Ai mutum ne maƙiyin ɗan adam, har mutum 200 ya kashe. Wannan ai yaƙin ƙare dangi ne. Da su suka shigo yaƙi suka rasa soja sama da 10,000. Farin kaya nawa ya mutu a Iraki? Don Allah ka je Google, daga fara yaƙin Saddam zuwa yau civilian nawa ya mutu? Ka je Google, malam Google zai gaya maka civilian nawa ya mutu, sojan Iraki nawa ya mutu, kuɗi dala nawa aka yi asara, yarinya nawa aka yi wa fyaɗe, mata aure nawa. Duk ka tambayi malam Google, je ka tambayi malam Google. To kaji, shi yasa suka faɗa cikin protocolat, suka ce yakfi an yi sha'abu alhukumu zatiyu fataratan wajiza. A wajen Turawa, wajen Yahudawa, kowa bawa ne har ranar tashin alkiyama. Suka ce abin da za mu iya yi, mu ba ƙasa mulkin kanta, a sanar da duniya, a yi bikin bata yancin kai fataratan wajiza, ɗan lokaci kaɗan. Abin da zai sa mu ba mutane yancin kansu ba wai don su wala su yi abin da suke so ba, a'a. Yanzu wace ƙasa ce ta isa ta yi abin da take so? Akwai ta duniya? Ai muna cewa Najeriya an bata yancin kai ko? Yau Nijar ma take bikin yancin kai, alhali kuɗi ko sai an bugo musu daga Faransa. Wai akwai yanci? Wai Najeriya wai mun samu yanci? Ku ce za ku yi shari'ar musulunci ku gani irin yadda za a yaƙe ku. Ashe ba ku da yanci. Ku ce za ku yi tsare-tsare masu kyau a ƙasar ku, ashe ba ku da yanci. Suka ce to abin da za mu yi shine mu kyala ƙasa, mu bata alhukumu zatiyu fataratan wajiza. Shi ma Tarko ne. Likai yasira hadha sha'ab ru'an bila tamyiz. Idan muka kyala ƙasa tana mulkar kanta, mutanen ƙasan za su zama ru'a'an bila tamyiz, za su zama 'yan hayaniya, ba bambancewa, ba dattijo, ba yaro, ba matashi. An gane ai, kowa bai ganin mutuncin kowa. Mace na iya fitowa gidan rediyo ta yi zazzaga, ta yi zazzaga, ta yi zazzaga, ta yi zagi, ta yi zagi, ta yi zagi, ta zagi maza, kuna cin mutuncin mata, kuna yin kaza, kuna yin kaza, saboda yanzu an samu freedom of expression. Kuna ganewa? Wani mugun abu ne wai freedom of expression. Bayan Annabi ya ce kuffa alaika, sai kuma aka ce freedom of expression, freedom of speech. Shi yasa su suka gaya ma a cikin Jewish conspiracy, suka ce political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is an idea but not a fact. Za ka aje wannan idea ne in ba kai kake mulki ba. One must know how to apply. Kai ka san sanda za ka yi, duk sanda ya kama necessary to apply. Idan ba kai kake mulki ba, yanzu kafin shugaban kasa ne ya zo mulki, shine yawon zanga-zangan man fetur ya yi tsada, shine yawon zanga-zanga taliya ta yi tsada, shine ko ba haka ba? Ya dai samu ya tura wancan ya hau, dama manufar kenan. Shi ma yanzu wasu na cewa ai bai da kirki, ya kawo yunwa, bari ya hau shi kuma kaga me zai kawo. Eh, bari ka gani. Yawa, sai dai mu koma ga Allah, shine ke tausayin mu. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan ku, inna Allah kana bikum rahima. Ba wani mai tausayin mu sai Allah. Allah shi ke tausayin mu. Jama'a, muna gane wannan? Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce. Suka ce likai yasira hadha sha'bu ru'an bila tamyizin. Wa mundu tilka lahaza, daga wannan lokacin da wani bai ganin mutuncin wani, tabda'ul munaza'atu, za a fara samun jayayya tsakanin ƙungiyar jami'a da gwamnati, tsakanin Labour da gwamnati, tsakanin kowa na da yanci. Labour suna ganin suna da yancin zanga-zanga su fito, ita kuma gwamnati tana ganin tana ita ma ta fito. Almunaza'atu wal ikhtilafatu, ai ta samun saɓani. Sai suka ce allati sar'ana ma ta tafaqamu, wannan sabanin ba za a daɗe ba, an dan fara daga dan protest na EndSARS, ta tafaqamu, sai abu yana girma, fatasira ma'arika ijtima'iyya. In ba a hankali ba sai ya zama yaƙin cikin gida. Watan dali'un niranu fi duwali, wuta ta yaɗu a cikin ƙasa, ai ta yaƙe yaƙe, ana civil war. Lokacin America fa da Ingila suna can suna kallo, ba za su raba faɗan ba sai ya girma. Ana gane ba? Ai ku ƙyale su sai ku dan da kutukun ku da ku da ku, suna gefe suna kallo. Watan dali'un niranu fi duwali, sai suka ce waya zulu asaruha kullu zawal. Muna kallon ƙasa ana faɗa, ba za mu raba ba, sai ta ƙona gidajensu. Siriya ta dagargaje, Iraki ta dagargaje, abin Lebanon ta dagargaje, wuri kaza ya dagargaje. Watan dali'un niranu fi duwal wa yazulu atharuha kullu zawal. Sai suka ce wannan yaƙin da aka yi zai taimake mu. Wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiza dakhiliya am aslamat al hurubul ahliyati ila aduwwin khariji, fa innaha fi kilta al halatayn ta'uddu qad kharabat nihaiyan kull al karam. Suka ce mu a wurin mu yaƙin cikin gidan nan ya dagargaza kasan, ta kai gwiwar ta ƙasa. Yanzu Siriya ko yau aka daina yaƙi, kafin a gina ƙasa sai a shekara 100. Ana ganewa ai, sai a shekara 100, don suna da more than 10 million abin da refugees, yan gudun hijira a waje. Ya za ka sake resettling ɗinsu, kaza kaza ka kaga aiki ne. Suka ce to mu a wurinmu ƙasar ta dagargaza kanta ko kuma sai mun taimaka an ƙarasa ta, mu duk ɗaya ne a wurinmu, duk riba ce. Idan mu za mu taimaka a ƙarasa ta, a nan ne za mu saci mai, a nan ne za mu saci kaza, a nan za mu saci kaza, a nan za mu ɗebi kaza. In kuma sun gama da gargaza kansu, sai mu zo a matsayin 'yan gwangwan. Haka za mu yi. Am aslamat hal hurubul ahliyati ila aduwwin khariji. Suka ce koko yaƙin cikin gida, civil war, ya kawo ta gare mu, tunda mu ke da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, sai mu tura su a matsayin peacekeeping. Za mu tura su peacekeeping, suna karɓar doka daga wurinmu. Eh, in mun tura su, su dan ida kwala wanda ake ganin zai amfani, a ida kwala wanda ake ganin da dan sauran shi. Ga wani na shure shure bai cika ba, za a kwale shi. Ga wani na shure shure, za a kwale shi. Wai mutum yana ganin ai sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya yan ba ruwana ne. Kai, kiyaye kanka. Arna su kafa sojoji, su ba su kuɗi, su ba su abinci, kuma su yi maka aiki. Kiyaye kanka. Allah ya gyara zukatanmu.
Daga ciki suka ce laqad bazalnal khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa hiya anna ayya hukumatin munfaridatin lan tajida laha sanadan min jaratiha hina tad'uha ila muharabatiha diddana. Suka ce mu Yahudawa muka zauna muka yi aiki tukuru, muka haɗa saɓani tsakanin wannan ɗan siyasa da wancan ɗan siyasa, tsakanin wancan gari da wancan gari, wancan kabila da wancan kabila. Mu muka creating saɓani, ko kuma in akwai saɓanin ɗan kaɗan, mu muke buɗe saɓanin ya girmama. Ana ganewa? Shi yasa kaga ai Ingila yau tana goyon bayan IPOB, saboda suna ga ai IPOB sun kamo hanyar cinnawa Najeriya wuta. In yau za su yanka mutanenmu, gobe su kashe mutanenmu, jibi su kashe mutanenmu, malam, wata ran ba za mu haƙura ba, za mu rama. Ƙasa sai ta shiga mai yaƙi. Eh, Ingila jira take yaƙi ya tashi a Najeriya. Kanwa uwar gami. Amerika ba kanwa uwar gami. Ba haka nan ba ne, suna sane. Suka ce mu muka yaɗa saɓanin tsakanin wannan da wannan. Kai, ana cutar ka fa, duk kuɗin ƙasar nan fa daga wurin ka fa yake zuwa. Kada ka yadda ka ce a referendum a zo a raba ƙasa. Kai, ba zan yadda ba, kai ma freedom fighter ne. Da gangan suke yi. Suka ce bazallar khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'il aghrad al umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya. Duk garuruwan waɗanda ba Yahudawa ba, mustawa na individuals da kuma taron jama'a, duk mu muke wannan aikin. Aka ce me manufarku na yaɗa saɓani? Suka ce wa min haza kullihi ta taqarraru haqiqa. Mu kawai abu ɗaya muke so ya tabbata a duniya, anna ayya hukumatin munfaridatin, kowace gwamnati ita kadai, in ta kadaita, lan tajida laha sanadan, ba za ta samu support ko goyon baya ba, min jaratiha, daga makwabciyarta, don a yaƙe mu. Idan muka zo yaƙar Iraki, Kuwait ba za ta taimaka ba. Kuwait tana gani ana fatattaka Iraki tana jin daɗi, har ma ta ba da wurin da za a kai Iraki hari. Akwai inda aka tara jirage a Kuwait aka kai wa Iraki hari. Alhali kafirci ne musulmi ya taimaka da kalma ɗaya. Kafirci ba nake cewa, ku saurari da kyau. Kafirci ne musulmi ya taimaka da kalma ɗaya a yaƙi musulmai. Kafirci ne, mukhrijun minal millah. Musulmi ya ba da kalma ɗaya a yaƙi yan uwansa musulmi da kalma, bare ya ba da filinsa, ya ba da man fetur, ya ba da diesel, ya ba da kaza, ana kai wa ɗan uwansa hari. Amma Kuwait ta ba da filinta aka fatattaka mai Iraki. Nan ne inda aka shigo. Suka ce duk wanda yake kusa to ba zai iya taimaka dan uwan shi ba. Kuma ka kalli duk ƙasar da za a yaƙa, makwabciyar sai dai ta yi abin nan, ta yi menene yau, ta kame kanta. In an gama da wannan, ita ma wata rana sai a kirkiro mata nata laifin. Salon da aka yaƙi Iraki daban, salon da ake yaƙar sauran ƙasashe daban-daban ne. Suka ce duk mu muka yi wannan. To da wata hanya suke bi? Suka ce nahnu nahkumu tawa'ifa bistiglali mashair al-hasadi wal baghdha. To kaga inda suke shigo mana. Suka ce muna samun dama ne akan ƙasashe da yin amfani da hassada da ke tsakaninsu da ƙiyayya. Hassada da ke tsakaninsu da me? Da ƙiyayya. Yanzu yadda ake so a huro mana wuta a arewa, wutar da ta fi bandit, shine ana so a gane Fulani daban, Hausawa daban. Har ma wasu clips ɗin kuna saurare ai yadda gwamnatin Dan Fodiyo ta Fulani ta zo ta yaƙi ta Hausawa, ta ci mutuncin Hausawa. Alhali rigima ce tsakanin manoma da makiyaya, wanda tun zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rigima tsakanin manoma da makiyaya. Amma mu da ka tara mu, ko ka samu mutum mahaifinsa ba Fulatani ko mahaifiyarsa, duk ba haka muke ba, mahaifinsa ba Haushe ko mahaifiyarsa, ba mu da wani bambanci mu. Dama me ya haɗa Fulani da Hausawa? Addini ya haɗe su wuri guda, ko ba shine ba? Addinin da ya haɗe su, an waye gari Bahaushe baya ganin shi Bahaushe ne, ba Fulatani bai ganin shi ba Fulatani ne. To yanzu ana nan an ɗauki hayar mutane su shiga su fita, sai sun raba tsakaninmu. Idan muka suka tabbatar mun rabu, Bahaushe na iya kashe ba Fulatani, ba Fulatani na iya kashe Bahaushe. To daga nan sai a zo implementation na aƙidar da ake so. Ina gane wannan? Da haka mu yi hankali, mu yi hankali. Ba bambanci tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Mu koma kan wannan aya mu zauna lafiya. Suka ce mu ne muka yi amfani da abu biyu, alhasadu wal baghdha, hassada da kiyayya, da su muke amfani muna mulki. Duk inda muka ga suna rigima sai mu zo, ko ni da kai muke faɗa yau, wanda ya zo raba mu shine shugaba. Sai ce kai faɗi naka, a to yi shiru, yi shiru, kai ma faɗi naka. Yanzu waye shugaba? Shine shugaba.
An gane ai? Ko da da matarka, kai da matarka kake faɗa, sai ɗaya ta zo ta yi muku sulhu, ta zama shugaba. Yanzu ka zama dan faɗi naka in ji ya aka kai faɗa, me ya faru? Eh, kuma shi ne ba duk wanda ke sulhun taka yanzu shine sama, ku ne ƙasa. Haka ka'idar sulhu take. Subhanallahi. Suka ce shi ko wannan hasada da ƙiyayya abu biyu ne ke ƙara musu fetur, shi ke ƙara ingiza su. Shine mai allati yu'ajjijuha ad-diq wal faqr, wanda tsanani, matsuwa da talauci. Ad-diq wal faqr. A ƙa'idan tarihin Fulani, duk wanda ya san Bafulatani bai da talauci. Allah ya bashi dukiya ta shanu, Allah ya bashi dukiya. Ana gane wannan ai? Ba talauci a wurin Fulani. An gane wannan ai? To sai aka ce to wani abu za a yi wa Fulatani? Sai aka ce a matse shi, a hana shi wurin kiwo. Duk aka kwashe burtalinsa da yake kiwo. Ba haka aka yi ba? Inda aka ware mai dan ya kiwon shanu aka saida. In ya zo kuma ya shiga gona, a kai shi kotu. Dole a samu bala'i. Da gangan aka yi wannan, karka ɗauka ya faru ne kawai haka, akwai manufa. Shi ko Bahaushe kowa san shi da noma. An gane wannan ai? Mafi yawa aikinsa shine noma, da wannan noma ya dogara. To sai aka waye gari an cinye noman shi, yana ganin shekara guda gaban shi babu loma tuwo a gidansa. Malam, dole a samu bala'i. Suka ce mu muna amfani da irin waɗannan abubuwan ne sai mu tada fitina. Mafi yawan bindigogin da ake amfani da su a Zamfara da Sokoto da wurare, Inyamurai ke kawo su. Bari muku ƙaramin misali. Ba ana wa gwamnati sata nan Abuja ba, sata waya, wayar wuta? Eh, wayar wutan da ake sata galiban yaran Hausawa ke satanta. Yaran Hausawa 'yan bola su za su shiga haɗari, wata wayan ma da wuta a jiki, su shiga rami su sace wayar, amma Inyamuri zai ci kuɗin. Sai ya dan bashi abin da ya samu, kai ba satowa kai ba, karɓi kaza, sai ya bashi dan abin da zai bashi, shi zai ci kuɗin wayar. Kura da shan bugu. Eh? Wannan karfan da kake ganin ana kwashe shi, mafi yawa yaranmu ne na Hausa 'yan bola suke kwashe karfan. Inyamurai ke cin kuɗin makamin, Inyamurai ke cin kuɗin makamin, kuɗin bindiga. Su ne diloli. Sai dai mutum ya ɗebo bindiga kaza da bullet kaza ya ba Bafulatani ko ya ba Bahaushe, kawai zai zo mai balance, su je su karata. Shi kawai ya koma gida ya kwanta, ya ci gaba da shan giya. In balance ya zo sai a ɗora, inda in kwalba ɗaya ke sha ya sha biyu, kuɗi ya zo. Kuma ba yadda za a ce security ba su da wannan bayanan, an sani, sai dai me, ba abin da za a yi. Musamman idan aka wayi gari gwamnati ta koma yadda ka san kiwon talotalo, dole a samu matsala. Dole. Ba a taɓa samun gwamnati ta yi rauni ba al'umma su kirki, bai taɓa yiwuwa. Shi yasa asalin mulki ana yin sa ne da ƙarfi. Kwarai kuwa, mulki ba sai da ƙarfi. Ko gidanka ne in ka zama sakwa-sakwa akwai matsala. Daga ciki suke cewa mun yi amfani da jarida. Idan aka ce jarida, media kenan. Ba zan yi dogon karatu a nan ba, zan tura mu littafi ɗaya mu je mu duba. Littafin da suke ce ma abin nan Annufuzul Yahudi, Annufuz al-Yahudi, irin ƙarfin da Yahudawa suka yi, sunan littafin kenan. Kawai ya yi magana ne akan ƙarfinsu akan media. Kaga media, kaga media. Suka ce inna sahafatan lati fi aidil hukumatil qa'ima. Tun a wancan lokaci ba suka ce kaga jarida mallakin gwamnati wadda ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima. Jarida ba fa takarda kaɗai ba, gidan talabishin kaza ka adin mun san dai jarida, aka ce media. Suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girma, allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Da jarida muke fuskanta mutanen da muke so. Yanzu akwai abin da ke karkata mutane zuwa ga abin da ake so irin media? Daga cikin karatun da muka yi wancan da ya wuce, akwai clip ɗaya da aka harba shi, akwai inda na gan shi mutum kusan 94 a wancan lokacin, 94,000 suka mu nawa ne? Ta ina yawan nan yawa viewers 94, 94,000. Eh, clip ɗaya ga su nan da yawa tunda an tsitsinka su ne ai. To clip ɗaya wannan fa, mutane ba su damu da addini ba, ba wanda zai ga ana wa'azi ya saurara ai sai mumini ko. Waɗanda suka damu da addinin su ne 'yan kaɗan, kalilan ma tu'minuna, kalilan ma. To kalilan ɗin ne fa 94,000 ɗin nan, ana ganewa ai. Ina ga wani yayi fitsara ne yau da za a ce maka daga wannan rana da muka tura wannan clip na wa'azi an samu wani ya tura clip na zina, Malam, in wannan ya samu 94,000, wancan sai ya samu kusan miliyan abin viewers. Ba sai ko na fahimta na ba. Inda wani zai tura clip na barna, nashi za a fi kallo fiye da na wa'azi. Idan wa'azi na yin tasiri, a kalli wa'azi sama da mutum 90,000 su kalla cikin ƙasa da wata guda ko ƙasa da sati 2, malam, in barna ce abin ya wuce haka. Sai suka ce to wannan jarida tana daga cikin ƙarfinmu, allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da ita muke karkata mutanen da muke so. Me yasa suka ce fasahabatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur? Babu abin da ke bayanin bukatun mutane irin jarida. Sai suka ce wa tu'linu shakawa shakin, da jarida ake sanin kukan masu kuka. Sai suka ce wa tuwallidu ad-dajara ahyanan bainal ghawgha, amma fa midiya na haifar da rigima tsakanin wawaye. Midiya na haifar da rigima bainal ghawgha'i, tsakanin wawayen mutane. Sai suka ce wa min khilali sahafa, mu a matsayinmu na Yahudawa, ta hanyar jarida a harazna nufuzan, malam, mun samu ci gaba ba kaɗan ba. Wa baqina nahnu wara sitari, muna bayan labule. Wato midiya, malam, idan ana so ka zama dan ta'adda, ya ka zama wane kaza dan ta'adda ne, wane kaza dan ta'adda ne, wane kaza dan ta'adda ne, wane kaza, har sai duniya ta karɓa cewa kai dan ta'adda ne. Ba haka abin yake ba? Yanzu fa a nan musulmi a duniya ba su da midiya guda ɗaya. Ko kaga Sunna TV, ko kaga kaza kaza da sauransu. Na duk abin da za ka gani, ina son mu gane wannan Sunna TV da kake takama an makala ta ne a jikin satellite ɗinsu, yau suna iya cire ka. Ko ba gaba? Idan kana takama misali kana da Manara, ko kana takama kana da kaza, yau suka sa kai su cire ka, su dakatar da kai, a daina ganin ka, shikenan. Idan aka ce yau Sunna TV tana yaƙasu ne, tana faɗar abin da suke kai mai muni, sai su ƙirƙiro wani excuse sai su cire ta. To kuya za ku yi naku satellite ɗin ku jefa shi? Ko da ya su wanda ba musulmi ba, misali kamar irin Koriya, kaga ai ba musulmi ba ne, amma da yake sun ƙi yadda su zama a bautar da su. Kaga kullum yanzu in baka san North Korea ba, abinda za ka ɗauka mutanen banza ne, fitinannu, saboda kullum media mai take gwadawa fitinannu ne. Yanzu wannan shugaban Rasha ɗin nan, in ba da yana da ƙarfi ba, shi ma wani ƙwaro ne, da yanzu sun gama da shi. Amma da yake ƙwaro ne, malam, yana gasa musu aya a hannu. Ƙwaro ne malam, ya shirya murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Eh, dan uwansu ne arne fa. Yanzu idan da wani musulmi zai ƙarfi a duniya, zai ba da soja, su ma su ba da soja, a haɗu a kashe wannan ƙarfin tuko kafin su koma faɗa. Mu ne matsala. Eh, shi yasa suka ce idza kana zahabu huwa quwwatuna lis-saytarati ala al-alam, idan muna amfani da ko zinari mu kama duniya, da kuɗi muke watsa wa mutane mu kama duniya ko, suka ce yajibu fa inna sahafata yanbaghi an takuna quwwatuna thaniya, ya kamata ya zama abu na biyu da ke ba mu ƙarfi a duniya shine media. Kai malam, yau ya muke ciki? Eh, kamar rasa ina ne zaka taba abubuwan gaɓoɓin, ga sunan da yawa, amma mu ɗauki wannan gaba ala sabilil misal, dan naga an nuna man lokaci, kuma ana nuna lokaci, ƙoƙari nake in tsaya. Eh, ƙoƙari nake in tsaya, ya haƙuri. Gaba ta huɗu shine ifsadu shu'ubi an tsariki nashril fasad, lalata al'ummomi ta hanyar yaɗa banna. Suka ce mu muka yi wannan aikin, ya lalata mai al'ummomi ta hanyar yaɗa ɓanna. Daga cikin abin da suka yi, duk wani abin da zai kawo sharri shi ake yaɗawa. Yanzu ina gaya ma, da za a ce ga limamai, majalisar limamai ta je ganin shugaban ƙasa, ga 'yan Kannywood ko 'yan Bollywood, kuna ganewa malam, sai an fara ganin 'yan Kannywood. Na taɓa ku bai ce ni ba. Eh? Saboda yadda suke da daraja, ga limamai sun zo ganin shugaban ƙasa, ga 'yan Kannywood, sai an fara ganin 'yan Kannywood kafin a ga limamai, saboda an riga an ba su me girma. Wannan ba haka na aka ba. Yanzu da za a ga dan fim nan, sai ga ana bin shi, ana girmama shi, ga dan rawa. Eh, ana to akwai wani Nomis G, wa shine wakilin shaidan a bayan ƙasa, yana na Arewa 24, shine wakilin shaidan a bayan ƙasa. Ai ko malam shaidanin ne, Allah ya sauwaye. Eh, shi yasa America, ai za ka yi mamaki, dala biliyan nawa America ta kashe don ta kafa Arewa 24? Dala miliyan nawa ta kashe?
Je ka duba, je ka tambaya, ka tambayi Malam Google kai nan kusa. Ba akwai Malam Google ba? Nawa America ta sa jari a yin Arewa 24? Kuma idan suka yi midiya za su rusa ku, sai su riƙa muku wasu abubuwa masu amfani. Ana taɓo tarihin ku, ana taɓo iyayenku, kuna ɗan jin daɗi kamar dai cizon ɓera, ya ciza ya hura, ya ciza ya hura. Sai kuma an jima ce to za mu ɗan shakata da Nomis G kaka kaka kaka, sai a kawo shi, sai bala'i. Ana gane wannan ai. Sai a kawo wasu mata daidai lokacin magariba, mai gida na cin abinci, uwar gida na cin abinci, matan da ko hijabi ba su da shi, wai su za su yi magana akan zamantakewa aure. Duk ba malamai sai wayannan matan. Da gangan ne. Subhanallah. Wannan gaba tana da mahimmanci. To kaji, amma ka je ka bincika, idan an waye gari America yadda suka fi kowa son kuɗi, har satan mai suke da su da Ingila, satan mai suke da su da Faransa, satan mai suke yi, amma duk da haka suka daure suka tsige biliyoya suka zuba. Malam, akwai manufa ko? To tambaya a nan shine, mu mai muka yi akai? Ko shikenan an zo an kafa mana Arewa 24 a Kano da ire-irenta, Hausa kaza, Hausa kaza, ba matsala, ba abin da za mu yi, haka za mu kalla. Tambaya kenan. Yanzu maganar nan da nake wannan iya cewa ma fitinanne ne ni, dan kawai na yi magana. To ba ka ce freedom of expression ba? Ai ni ma expression din nake, speech din nake yi, ko ba gane ba? Kai ka faɗa kuma ka ji renin wayo, kai kai magana ni in shiru. Ka je ka tambayi kanka. Wannan Arewa 24 ba a kafa ta dan mu ba, kuma ba a kafa ta ma dan 'ya'yanmu ba, an kafa ta dan jikokinmu ne. Lokacin ba mu nan bare mu tsawata musu, mun riga mun zama ƙasa. Wannan faɗa da nake yi, illata lokaci zai zo ma baka isa ka faɗi illata ba, sai dai ka yabe ta. Yanzu ka tashi ka faɗi illar CNN, kai ba ne mutum. Wani yana gaya mai ce, aka ga malamin mu, Allah ya taimake mu, muna da Aljazira. Sai gaskiya ne. Na ce shi yasa za a ga mace zaune da guntun wando, tsirara, gashi waje, dan tamu ce. Da ko ba haka ba? Mace zaune gashi waje tana ba da labarai, ba wanda ya iya magana sai mace. Kowa ya ce za a ce ma kuɗinka ya ƙare, your account is too low. Muryan waye? Ba haka nan ba ne. Club club, ƙungiyoyi na rawa. Wasu yara matasa fa a garin nan su biyar suka shawo giya sun je club, 'ya'yan manya malam, motan nan suka ƙure mata gudu, ta je ta bugi irin gefen titin nan, gaba ɗayansu suka mutu, gaba ɗaya suka mutu. A garin nan aka yi wannan. Tunda ka gaya uban ka a haka, faɗa zai da kai, a bar yara su wala. Eh, ka ji mutum yana cewa ai yara yanzu sai addu'a. Ina sai aiki, ba addu'a kadai ake ba, sai aiki a hada da addu'a. To kaji daga cikin abin da suka ce su yi mana, suka ce karrisu juhudakum ala an tamla'u hadha aljila bi shahawat. Idan kuna so ku fatattaka musulmi, ku dora su akan sha'awa, ku buɗe musu ɓangare ɓangare na tsaraicin mata, na shan giya, nuna musu waƙa da rawa da zuwa club shine hutu. Shi yasa ga musulmi su kwashi 'ya'yansu su kai su park lokacin sallah, ana fakin imani mala. Subhanallah. Musulmi su ɗebi 'ya'yansu kai su park, kun babu wata doka da za ta hana 'ya'yan arna su ma su shigo a haɗe, ga 'ya'yan musulmi ga 'ya'yan arna, a yi rawa, ga can rawa ake yi, can kallon ɗan biri ake yi, can kallon fafalo, ga nan. Kuma ba a yi haka sai lokacin sallah. Ba haka nan ba ne, manufa ce. Amma mutanenmu sun kasa ganewa. Wai idan an faɗa sai mutum ya jawo shi. Ni da na san mai jin haushin ma wajen shi zan je in faɗi. Ya daɗe bai mutu ba, to me amfanin sa ya mutu a huta? Ana gaya maka an riga an sanya mu a cikin wani irin lungu, an matse mu, muna so ko numfashi a ba mu mu yi. Kana ganin wai abin da ake faɗa, wai mai faɗi shi ne yake laifi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Annabi ya ce ba fitinar da na bari bayana mai cutar da maza kamar mata. Daga ƙarshe ce akhwafu ma akhafu alaikum, sai ce annisa. Abinda na fi ji muku tsoro, nake ji wa maza tsoro, annabi ya ce mata ne. Mata shine abinda na fi ji wa maza tsoro. Don haka ya ce mace tana fuskantowa a surar shaidan. Innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan.
Mace da kake gani, da ita ake tarko. Shi sa da gangan ko sabulu za a siyar, sai ga hoton mace tana maka dariya. Ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne wallahi. Ba namiji da ya iya wanka da sabulun ado sai mace. To ba haka nan ba ne. To kaji kuma wallahi in dai za a yi shiga banza, in dai za a yi shiga banza. Shi yasa yanzu ake da cases a secondary school, matan da suke teachers na secondary school suna lalata da student ɗinsu 'yan secondary school. Ana ganewa ai. Akwai abin da ya faru muna junior secondary school, JS3. Akwai wata malama da ke karantar da mu inter science. Malama ce fa'iqatul jamal, Allah ya yi ta da kyau, kyakkyawan malama ce, mace ce iya mace. Muna 'yan matasa haka, in aka zo gefe sai ana firan wannan malama, musamman fitsararru wanda ba su zuwa MSS. Ana firanta, sai wani ya alkawari ya ce shi kuma wallahi sai ya taba ta. Yara fa, tun lokacin yara suna jin faɗan iyaye ko? Kuma wannan ya faru ne a Command Secondary School, makarantar soja ce, makaranta ce ta sojoji. Kaga iyakar discipline, don mu babu wani farin kaya mai discipline, soja ne yake discipline. Farin kaya, in kaga farin kaya kawai teacher ne. Ka ko a iyakar discipline kenan ko? Wani ko ya ce shi ya ɗauki ragama sai ya taɓa ta. Muna JS3, tana rubutu a board, ya zo ya dubi daidai bayanta, mazaunanta, duwawunta kenan ko, ya buga. Kuma ya buga yadda ya buga cewa ba da gangan yayi ne, intentionally na yaran naku, da gangan ya taba. Aka kai karar shi, aka zo aka zana ajin gaba ɗaya, aka fito da shi, aka sa shi a rana da sauransu, aka yi duk abin da za a yi, ba dai ya taba ba. An riga an yi. Tun lokacin yara na jin magana, ba yanzu ba. Wallahi yanzu yana iya aika mata sako a waya, "I love you." Yana iya wa, bai jin kunya, ce "I love." Kawai ka try, try your best. In ka yi succeeding to, ba ka yi succeeding ba dai you try. To lokacin ba magana waya ba, amma duba abin da aka yi. So suka ce in dai aka turo aka banko mana mata, shi yasa daga cikin abin da suka yi mana, an riga nuna min lokaci, sai dai nemu matsaya nake neman tsaya. Wai cewa suka yi a riƙa yin menene, a tabbatar ba a auren wuri. Eh, to kaji yana daga cikin gabar da zan taba, at-tahridu ala tahdidin nasli, at-tahrid ala tahdidin nasl, kwadaitar da mu akan family planning, a ce ka haifi 'ya'ya uku. Akwai wanda ya zo min yana regret. Ya haƙuri, dan boko ne. Mun san 'yan boko ko aka fi cuta, tunda ku kuke da ilimi, ƙasa na hannunku, ku ake kwara, ko ake wa ƙarya. A bakka ka zauna da mata ɗaya bayan Allah ya yalwata maka da 'ya'ya ƙwara biyu, a ce baka kai a ta tsorata ka. Wannan ɗan bokon yana shekara 44 kusan da biyar ya aure, shekaransa 46, yaronsa ɗaya kuma ɗan ƙarami. Ya ce min yanzu don Allah abin da yake tunani, ko mutuwa na yaron nan ya za a yi? Bai da wani mutumin da ya yarda da shi wanda zai riƙe ma yaron nan dukiyar da zai bashi. To ranka daɗe, akwai abin da ba a bari a kwashe duka, amma har yanzu ka yi wasu tsare-tsare, kai gaggawan yin wasu tsare-tsare a rayuwarka, kuma ka sa yaron nan wajen addini. Amma an samu matsala, a ce kamar ka baka yi aure ba sai a ce shekara 45. Yana planning ne, planning yake yi. Ba abin da ake cewa ba ke ba, kai planning. Kai ka isa kai planning? Kai ka isa? Waye kai da za ka yi planning? Me a hannunka da za ka yi planning? Ka tambayi kanka. Ba jiya nake muku, malam, ina jin kana wajen jiya wajen karatu ko nake muku bayanin bawan Allah yana da arzikinsa, yana da tifa tan taya guda biyu tashi ta kansa, tifa guda biyu tashi ta kansa, yana da arzikinsa a gida, yana da shi a nan. Amma da Allah ya tashi jarabtarsa sai ya haɗari da mashin, yana kan mashin sai mota ta buge su, ta taka mai baya, ƙashinsa ya samu matsala a nan National Hospital. Ake ta fama, sai da aka sai da tifofin nan guda biyu, aka sai da gidansa da yake zama a nan, gidansa na garinsu aka sayar, ya zama na bai da komi. Jiya dalilin ma da nake wannan maganan, jiyan ya kira ni ne yake cewa yanzu dai gashi a gida, so yake damo shi ya samu irin mashin ɗin guragun nan ya riƙa fita kasuwa yana samun abin da zai ci da yaransa, saboda mutanen da ya taimaka ya koya wa mota, mutane duk sun manta da shi. Yana gida, yana zaune gidan mahaifiyarsa. Idan akwai yanzu haka ya ce bai ci abincin dare jiya ba, yau da safen nan ba su ci abincin dare ba, ga yara ga uwarsu, uwarsu ce ake kama irin wankawun ta wanke a ci abinci. Misali, Yanzu don Allah, wannan plan bai yi plan din ba. Tifa biyu ba arzikin, kana da tifa ɗaya ma ka fi ƙarfin abin da zaka ci. In dai tifa dai aikin da za ta yi ka fi ƙarfin abin da zaka ci, dan dai cin abinci dai. To Allah ya rusa plan din. To kai ma da kake ganin ka tara biliyoyi, Allah baka gagari Allah ba. Ba mai gagara Allah. Ba wani plan da za ka yi da za ka gagari Allah, baka isa ba wallahi. Ka gawa kanka gaskiya. In za ka yi aure, kawai ka yi aure early age. Daga ciki mai littafin wannan, Sheikh Jamilu Zainu, a littafinsa na Kaifa Nurabbi Auladana, yake cewa mafi girman hanya da za a warware matsalar matasa shine azzawajul mubakkir, yi musu auren wuri, early marriage, shine hanyar warware matsala. Mu ba yara maza ba ma, yara mata da suka fi haɗari, an hana early marriage. Yarinya sai ta kawo kwali kaza, sai ta kawo kwali kaza. Ai wannan abun da gangan aka yi. Har yanzu musulmi sun kasa kawo tunani, a'a, me zai hana mu yi makarantu irin wannan center ɗin? Yarinya tana shekara 13, 15, a yi mata aure, sannan ta ci gaba da secondary ɗinta. Me zai hana? Me alaka aure kuma da? Ba abin da zai hana, ba abin da zai hana. Kwarai kuwa, na yi karatun NCE, ina da mace huɗu da 'ya'ya sun fi 20, kuma na NCE, kuma na gane. A to ai shi ne ƙarya ce suke yi. Ina jin a nan karatun ne nake bada wannan. Shi wanda yake lecturer wata rana yana zagin yan arewa, Hausa, northerners, northerners. Mutum ya haifi yara 10 children, that will make you to collapse, collapse. Haka yake faɗi, yana zagin mu. Abin ya ɓata min rai, dan na san wawa ne shi, bai san abin ma da yake faɗi ba. Saboda ni ne I'm the one in the right position in magana akan yaya, ba kai ba. Amma sun rena mu, ba wanda ya kai inyamurai haihuwa. Tura suka ruɗa su. Sai da ya gama na ce, ka gani nan? Na ce, I have more than 30 children. Ya ce, "You must be joking." Na ce, "Ah, I'm not joking. This is the fact and is the truth. Kallen da kyau." Ya je yana gayyato sauran malamai su zo su kalle ni. Me nake so in kawo muku? Idan ni mai ciyarwa ‘ya'yan ba su hana ni karatu ba, to wadda ake ciyarwa ba abin da zai hana ta karatu. Muna da masu arzikin da za su iya mana makaranta har jami'a, yaran mu a ce jami'a ta matan aure. Wallahi muna da arzikin, kawai dai ba za ku yi ba ne yan boko. Wani wai tambaya yake wai, amma ka sha wuya? Nace kware ko aka sha wuya a banza ma. Wallahi tambaya ta yi wai, amma ka sha wuya ko a rayuwa? Nace kware, an sha wuya ta banza ma. Dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa. Eh, dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa. Ga mara aure sha wuya ta banza, bare ni mai aure. Ga mutane wani wai ka sha wuya. To waye bai sha wuya ba a rayuwa? A nuna wa mutum guda wanda bai sha wuya ba a rayuwa. Kawai ƙarya ce. To wallahi malamai suka ce mafi kyawun hanya da za a magance matsalar matashi a mai aure. Da kaga yaro bai jin magana, in ka mai aure sai ya natsu. Ya haifi yaro, a sa mai sunanka, da ya dawo ce ina daddy, ɗauki daddy ya goya shi, ya natsu. Wallahi jama'a, sharri ne kawai ake kulla mana ana cewa kan mai auren wuri. Wallahi sharri ne, ba alkhairi ba ne. Kuma din yaron da ka ima aure da wuri, baka hana shi zuwa club, baka hana shiga ɗaki ya kalli bidiyo na fitsara da iskanci iri-iri. Jama'a muna gane wannan? Kuma kana da arzikin da zaka mai aure ka riƙe mai mata, yaron ka zai tafi jami'a, ya tafi da matar shi. An fahimta ai? Ita karatu, tana karatun likita, yana karatun engineering. A dawo ce, ya injiniya, ka dawo? Ya likita, ya karatun ya shikenan. To kaji izo duk abin da zai yi gaji, ko baka gane ba? In ba haka ba zai je wani wuri ya yi. Ana magana kana ai dan dai ba za a buɗe karatun ba ne. Wallahi jama'a, abubuwan suna da yawa, sai dai mu yi haƙuri mu haƙura saboda yanayin lokaci. Wata munasaba za ta iya haɗa mu wata rana mu tattauna wasu abubuwan. Abubuwan da muka karanta, muna roƙon Allah ta'ala ya sa musu albarka. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.